Ya yi karatu na ainihin shari'a digirin farko da na biyu da na uku a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya zauna yana alƙalanci kuma yana karantarwa. To haƙiƙanin al'amarin yadda ya faru, al'amura ne na ilimi baya iya tantancewa, bai iya bambance tsakanin shirka da tauhidi, bai iya bambance tsakanin tauhidi tsakanin bokanci da sunna. Sannan kuma aƙida ta ɗariƙa ta hululiya da wahdatul wujud duk sun shige shi. Yana da aƙidar wai ana iya ganin Allah, ana iya magana da Allah, ana iya rubuta wa Allah wasiƙa kuma Allah ya rubuto amsa ya aiko da ita. To kun ga duk wannan ɓata ne, duk wannan hallaka ce. Sannan zai ɗibo hadisai daga littattafai bayi da ilimin da zai tace su, amma sai zo yana kurun wai Dr. Ahmad malamin hadisi na BUK da ke Kano wai malamin shi ne. A duk ƙwarewan malamin ka in kai baka ƙware ba, me amfanin malantar malamin ka gare ka? Ba ta da wani amfani. To sharrin shine ya sai filaye a gidajen rediyo na jihar Kano da gidajen talabijin na jihar Kano da na jihar Kaduna da ainihin rediyon tarayya na Kaduna da nan Jigawa, tashar talabijin ta Dutse da tashar rediyo ta Dutse, yana yaɗawa ana shirin hannu da yawa da shi, a bugo mishi waya yana ta faɗin abubuwa. To haɗarin shine irin abubuwan da yake bayarwa, ya ce ga bara kaza, ga fahami kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Waɗannan irin maganganun da al'amari ya kai ya tsauri, sai manyan malamai irin su ainihin Malam Ibrahim Khalil da wasu manyan malamai da ke ƙarƙashin gwamnati ta jihar Kano aka zaunar da shi, aka yi mishi nasiha, ya yadda cewa ya karɓa kuma ya janye irin waɗannan abubuwan. Amma abin takaici sai gashi ya dawo cikin faɗin waɗannan abubuwa tsindim. To kaɗai ni abin da zan ce, wajibi ne ku yi taka tsantsan kuma ku yi a hankali, in ba haka ba wallahi azimi za a yi muku cikin da ba shi da uba. Domin duk mutumin da zai raba ka da tauhidinka ko ya raba ka da aƙidarka, ko mutumin da zai kawo maka wani abu wanda yake ba daidai ba, kai kuma saboda neman buƙatar ka kawai ka cusa kai ka karɓa, ko kuma jin banza ta faɗi shashasha na biki, ka ji an faɗa maka wata filin addu'a ƙwaya ɗaya amma falala ta fi falala annabawa da waliyai da salihai. Wallahi wajibi ne a taka tsantsan. Wannan takaitaccen abin da zan faɗi akan shi kenan, Allah ya kiyaye.
Allah mana kasan ƙarfi da su. Wannan baiwar Allah ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Allah ya gafarta mana. Tambaya akan irin littattafan nan da ake bugawa ƙanana na addu'o'i da na irin lissafin taurarin nan wanda suka yi ma suna duba da kanki, malam, ya halatta mutum ya amfani da shi?
A bai halatta ba, ai duba da kanki bokanci ne. Wai bokanci ne, madadin ki je boka ya duba miki, wai yanzu ga hanyar da zaki bi ki duba da kanki. Ma'ana da in zaki je wurin boka ne a ce ke an ƙaurace a karɓar sallah ki kwana 40, wai yanzu ke an mai da ke boka da kanki. Waɗannan littattafan kafirci ne rubuta su, kuma aiki da su kafirci ne. Kusan wannan. Ƙananan littattafai da kika ce na addu'o'i kuma nau'i biyu ne. Akwai waɗanda suke masu kyau ne kamar littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna da ar-ruqyati shar'iyya min al-kitabi was sunna na Sa'id al-Qahtani da makamantansu. Amma ƙananan littattafai dai da ake rubutowa na ainihin taurari ko burdin Yasin ko sirrin Yasin ko sirrin izawaka ko wane ne, wallahi duk waɗannan kafirci ne da tsafi, ku rabu da su. Sai a ce a je a samo kaucin gora, a je a samo ɓaure, a je a samo kaza, a haɗa da kaza, a je a duk waɗannan abubuwa ba musulunci ba ne, Allah ya kiyaye. Na malam.
Ga tambayar da an amsa ɗaya a cikin karatu, ɗaya ba ta amsu ba. A tambaya ta farko a nan ita ce, malam, menene hukuncin matan da za su sha wani abu ko su shafa don kawar da hankalin mazajensu yayin kwanciya, ya ringa yi mata kyautar gida ko mota da sauransu? Wannan an amsa.
Mun amsa wannan. Akwai rubutu ma da wani dan uwa yayi a Kaduna na musamman, in na aika, in na koma zan aiko da Malam Buhari shi a photocopy kowace mace ta samu, akan illar wannan magani da kuke sha ko kuke shafawa ko ake cusawa a cikin farji, wai dan miji ya rinka jin daɗin ki, yana baki kyautar gida ko mota ko takardar umara ko kuma sikitin aikin haji. Duk baki ɗaya hallaka ne. Allah ya kiyaye.
Tambaya ta ƙarshe Insha Allah.
Eh, a ƙara muna da sauran lokaci zai shi.
A to, malam ya ce a ƙara.
Akwai sauran.
Na ya ce shin zan iya addu'a akan Allah ya mallaka mini mijina sai ya zane da shi?
Eh to, amma ke aikin san addu'a tana da sababi ake yin ta. Yanzu misali idan kina da fanka in ta ƙone, zama zaki kina addu'a? Sai ki kai a gyara sannan ki zo ki addu'a Allah ya saka ta sake ƙonewa. Kawai zama zaki kina ɗura addu'a Allah ya saki mallaki mijinki, Allah ya saki mallaki mijinki, Allah ya saki mallaki mijinki? A'a, ki yi halayen da zaki mallake shi sannan sai ki addu'a. Su ne halayen da muka faɗi, halayen kyautatawa. Wai ku so kuke haka siddan kawai ki samu ragama mijinki ki riƙe sai yadda kika juya shi, ke baki aikin komai ba, baki ƙoƙarin komai ba, to ai wannan cin banza kenan. A'a, ki dan yi wasu abubuwa na alheri sai kuma ki rinka addu'a. To wai kuma dan Allah wai me zafi sai kin mallaki mijinki dole? Wai ita mace so take ta mallaki mijin wai sai yadda na ce mishi. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, menene hukuncin ma'aurata biyu, wato mace da miji wanda suka zauna suke haihuwa, alhali kuwa duk suna suna cewa mijin ya yi wa matar saki ɗaya bayan ɗaya har su uku, ko kuwa sai idan sakin an yi shi guda uku lokaci guda ne yake haramta?
Matuƙar saki aka yi, aka dawo aka koma, aka sake saki, aka dawo aka koma, aka yi saki, to wannan aure tsakanin su har abada haramun ne sai ta yi wani auren tukuna. Kuma aure sabon da za ta yi ba na haɗin baki ba, ba auren gyaran aure ba, saboda annabi ya tsine wa masu auren gyaran aure. A'a, an sake ta an dawo, an sake sakinta an dawo, an sake sakinta, to sai ta je ta yi aurenta saboda Allah, sai tsautsayi can ma ya koro ta sai ta fito, to wancan tsohon mijin zai iya koma da ita. A'a to amma kawai bayan an yi saki na uku kuma aka ci gaba da zama, zaman zina ake yi babu shakka. Kuma duk 'ya'yan da aka samu sunansu 'ya'yan shegu, 'ya'yan zina, 'ya'yan gaban Fatiha. Allah ya kiyaye. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, ni dai Allah ya miji na rawan gaske. Mai son jin daɗi, sai dai iya kwanta da safe ya aika na so ko kosai ko ya aishe na ɗauko ruwa. To shin malam baya kishiya ne ko kwa? Shin malam ni dai in daina ko in ci gaba?
A'a, tun da ke da kanki kin gane rago ne, ai mazan iri iri ne, wani yana da himma, wani da kanshi zai tashi ya ɗora wa kanshi ruwa, ya ɗinɗima tuwo da kanshi, ya yi wa matan ma wani abu, ya wanke mata 'ya'ya. To in aka waye gari ke kuma jarabawar da Allah ya haɗa ki da ita kenan, Allah ya baki ragon maza. Tun da Allah ya baki ragon maza, yana kwance ya ce ya koko ya haɗu, wai ba zai tashi ba ma sai ya ji an sa siga, eh to kin juya dai ko kin juya sigar, eh yawwa, shi so yake kawai daga zuwa sai dai ya sha. To kosan ice an kawo kosan, eh to ba a kawo ba sai ya sake lankwashewa. Haka ce an kawo, to buɗe kwanan, wai shi so yake kawai miƙa hannu ya ce. Tunda Allah ya haɗa ki da wannan, kake daina, me yiwa hanyar samun aljanna ki kenan. Yawwa, dan haka ki daure ki ci gaba, eh ki ci gaba, kuma kake rinka mai gori.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya maka malam. Menene hukuncin matar da babanta yana ta zuwa gun mahaifiyarta, kuma sannan ya ce da ita idan ta je gurin zai tsine mata? Menene hukuncin matar da suke zuwa mijinta ya ci wa ƴarsa mutunci?
Gaskiya bai halatta uba ya raba ya da uwarta ba. Duk mutumin da ya haka wallahi fasiki ne kuma azzalimi ne. Uwa da ya ka raba suka ce in yarka ta ziyarci uwarta za ka tsine mata, ko ka tsine mata tsinuwa sai dai ta dawo kanka. Kuma ke koyi barazana zai tsine miki ba za ki saurare shi ba. Domin manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a biyayya abokin halitta wajen saba mahalicci. Allah ne ya ce ki bi uwarki, dan uba ya ce kake bi ta ba za ki bi magana shi ba. Ko ya tsine miki albarka ba ki tsinu ba. Uwa dole ki je ki sadar da zumuncin ta, ki je ki gaida uwarki. Uwa wasa ce? Uwa ai tafi uba. Dan me uba zai hana a ziyarci uwa? Ai wannan zalunci ne, to ai wannan ma ƙauyanci ne. In ba haka ba kai yanzu zai yi wa hana ka ziyarar uwarka? Ya kamata maza su dawo cikin hayyacinsu. Dan ka rabu da mace wannan bai sa shi kenan fa bala'i ya faru ba. In ka rabu da mace ka kyautata mata, gidansu aka ji daɗi ba a sake baka kanwata, rabuwa ba ta Allah ba ce?
Rabuwa ta Allah ce. Ni na ga mutumin da ya saki mata ya ci gaba da kyautatawa gidansu, suka ci gaba da abin da suka saba. Kawai nan sai aka ce nemi kanwata, aka nemi kanwata aka bashi. Shikenan ta je ta riƙe 'ya'yan yarta, aka zauna lafiya. Wannan ita ce wayewar kai. Wata mata ma saboda ci gaba, wata rana mijinta suna zaune kawai sai ƙawarta ta zo. Bayan sun gama gaisawa, ƙawarta ta yi ta fita, ta ce wallahi wance ce da mijinta ya rasu, ina ma da ka aure ta. Ya ce ke kama baki da zuciya? Ta ce a'a, ka aure ta sai mu zauna lafiya, ƙawata ce, ba ni son mu rabu. Yanzu ta mijinta ya mutu, mai wata aure wani wurin, ni kuma ban. In ce a da gaske kike? Ta ce. Ya ce to ki je ki mata magana. Ta je ta magana, mijin ya zo ya auri ƙawarta, suka zo suka zauna cikin igiya ɗaya. Ba a wuce wuta guda ba sai ita uwar gidan ta kwanta ta mutu. Kun ga ikon Allah ko? Sai ita wannan sai ta kama 'ya'yan ƙawarta sai ta riƙe 100% cikin amana. Shi yasa ake so ki zauna lafiya, ki nemi alheri. Abinda kike tsammanin sharri ne sai Allah ya sa alheri ne, abinda kike ganin alheri sai Allah ya sa sharri. Alaikum assalam wa rahmatullah. Eh.
Malam, ina da tambaya haka ta baki.
To bismillah.
Menene hukuncin da kamar irin kawa da ƙauna hukuncin primary school tare?
Na'am. Na'am.
To sai mijinta yake yana, ya mijinta sai yake yana son ka.
Na'am.
To kai kuma ba ka da miji lokacin da mijinka ya rasu.
Na'am.
To da yake yana son na sai kai kake gani ma kana kyamar saboda aƙidar ku ba ta zo ba ɗaya.
Na'am.
To sai wannan ta rubuto maka takarda full stop biyu da baƙaƙen maganganu, wai ka ci amana, kai ba ka isa ba mutum, kai ne sai ke kai mace ce, har da namiji zai gani ya ce yana so, kuma shi ma mijin bai isa ba. Bai isa ba wani abu a gurinta, shi ma menene?
Na'am.
Amma har sai take furuci wai kai ba wani abu ba ne. To ni kuma sai nake ga a nan ni ban damu ba dai, na hakika ce ta Ubangiji ne.
Haka ne.
Hakika.
To, yin
wannan maganganu nake gani za su mutu ta kamar kamar ta yi wani gaya wa Ubangiji wata magana.
Babu shakka yin waɗannan abubuwan maganganun rashin sanin addini ne. Ka aibanta mutum game da halittar da Allah ya mishi. Sannan rashin tawakkali ne. Kuma dan mijinki ya auri ƙawarki, me cin amana? Ita ƙawarce ta ci amana ko mijinki ko Allah da ya halatta? Waye ya ci amana cikin uku? Babu ɗaya. Jahilci ne kawai yake kawo haka, Allah ya kiyaye. To malam, saboda yadda